Ni'imatullah kashi na huɗu. Ramlat ta ce, "Anti, idan an samu ina so don Allah." Ni'ima ta ce, "Ba damuwa, zan duba miki, amma ke ma ki fara tambaya." Ta amsa da to. Suna wucewa Ummi ta ce, "Ni'ima, Allah ya miki albarka, ya rufa miki asiri, na gode." Ta amsa da amin. Ni'imatullah kenan kashi na huɗu. Maman Nurul Huda marubuciyawa. Ummi ta ce, "Amma fa ki rage wannan tsanan da kike wa mahaifinki, ki fara kiran shi da sunan Abba. Ki ta kiran shi malam ba malam, bai kamata ba, ya kamata ki san mahaifinki ne shi." Ni'ima ta miƙe ta ce, "Duk ranar da ya gane ni ɗin ma ‘yarsa ce, ya ɗauke ni matsayin ya, zan ba shi muhimmancin mahaifi." Binta ɗanki Ummi ta yi, Binta ɗaki kai Ummi ta yi ta mata nasiha. Ita dai Ni'ima juya mata baya ta yi tana kuka. Haba, ita ba ta jin za ta ma iya yafe masa, domin ta sha wuya tun tana yarinya har girmanta, don bai san wani komai da komai na nauyinta matsayin uba ba. Yau shi kenan sai kawai ya zo ya yi wani abin da ba shi ba. Tana shigar maza, tana waye, tana cuɗanya da maza. Idan da ya riƙe matsayin shi na uba, da ba za ta yi haka ba. A gefen Aslim, yana zuwa gida ya tarar da Fatima ta yi tagumi, rungume ta ya ce, "Na ce miki karki damu, ni da kaina zan yi tunani. Na gano soyayyar da kike mini ne yasa baki so na mutu babu 'ya'ya. You are not mai son kai at all, shi yasa nake son ki. Dan da wata ne sai dai ta hana ni aure." Ta ce, "Ina son ka mijina, please ka fara neman yarinya, ko da cikin staff ɗinka ne. Na san ba za a rasa yarinya 'yar talakawa talakawa masu kwaɗayin kuɗin nan ba." Ya yi shiru tamkar mai tunani. Ni'ima sai ta faɗo masa a rai, ya ce, "It will be easy to use her, domin tana da kwaɗayi da son kuɗi na bala'i, sai dai ba zan so na haɗa zuri'a da ita ba." Fatima tana jin maganar shi har wannan a zaton shi wai ba a bayyane yayi ba. Ta ce, "Baby, wace ce ita?" Ya ce, "Share kawai, faɗa mini mana mijina." Ya bata labarin komai. Ta ce, "Wow, nice, da ita za mu yi amfani, kuma ita za mu samu mu kawo da za mu ba wa ɗanmu tarbiyya. Ka san duk yadda za a yi ka jawo ra'ayinta. In za ka tura magabatanka, ba iyayenka za ka tura ba, wasu za mu samu mu biya su. Ba za ka faɗa wa kowa auren ba. If possible, a ɗaura auren bayan sallah asuba. Kar ma ka bari wani ya san da maganar auren ɗin sai ku biyu da iyayenta ko Fahad kar ka faɗawa. Kaga ko da ka sake ta, idan suka yi musu, sai kawai mu ce musu su kawo shaidu." Ya ce, "No problem, Allah dai ya sa ta amince. Kar ka yadda ta san manufar mu, ka nuna mata soyayya." Ce hanya, anya kina kishi na kuwa? Ta yi murmushi ta ce, "Sosai kuwa." Ajiye abincin ya ce, "Ki ci, na gode da ƙoƙarin ki dan ganin na ga jini na a duniya." Ta ce, "Jinin mu dai." Ya ce, "Haka ne kam, jinin mu." Murmushi yayi a ran shi yake cewa, "Perfect, ta wannan hanya Ni'ima zan rama iskancin da ta mini." Jikinta ya yi sanyi, jinta kawai jiranta yake ta gama cin abinci. Duk inda ya so ya kusance ta, ta ƙi yadda, wai bacci take ji. Ba dan ya so ba ya ji kati ya sha ya kwanta, domin Fatima ba ta girki. Washe gari da safe ya fito falo, domin ya riga ya saba da rashin breakfast. Hakan ya sa baya wahalar da kanshi yake fita. Yana kaiwa kuwa ya miƙe, kowa ya gaida shi ya amsa, ya shige ofis. Ishak da yana desk ɗin shi yayi serious yana aiki. Sadiya ne ta kawo masa kofi ta ajiye, godiya ya mata. Ta ce, "Ishak." Ya ce, "Wai me?" Ta ce, "Haba Ishak, ka bani dama mana, kaga ka gana wa kalar soyayyar dan Allah." Ishak ya ce, "Aiki nake, please don't disturb me." Ta ajiye wani kula ta ce, "Ok, ga abinci na kawo maka daga gida." Ya ce, "Na gode, ki aikin ki, za mu yi magana anjima." Wucewa Sadiya ta yi ba don taso ba. Tana wucewa ya sauke ajiyar zuciya. Kofi ya ɗauka ya fara sha, ya buɗe abinci ya ga lafiyayyar jalof ne da nama. Taɓe baki ya rufe abinci. Yana gama shan kofi ya ci gaba da aiki. Telefon ne ya yi ƙara, ya ɗauka. "Ok sir." Kawai ya miƙe ya shige ofishin. Lokacin da suka haɗa ido jiya kamar ya fashe da dariya tunowa da abin da ya faru jiya, amma sai ya basar ya ƙarisa ya ce, "Sir, gani." Aslim ya ce, "Wani time ne muke da meeting?" "Ƙarfe 10:30 ne, sir." Ya ce, "Ka gama aikinka ne?" "Yes sir, I'm still working day on that." Ya ce, "Gobe ina so ka gama zuwa gobe so that za mu duba mu gani kafin mu haɗa plan ɗinmu." "Ok." Har zai fita Aslim ya ce, "Ka sa a kawo mini kofi." Ishak ya amsa da "Ok sir." Yana fita ya je inda zai ga Sadiya, amma ba ta nan, babu kowa a wurin. Kawai ya je ya ɗauki kofi mai kyau, ya haɗa kofi ya ɗaura a kan tire ya wuce. Zai wuce ya ji ya ce, "Please, Use my laptop to reply the email ɗin public ɗin mutanen nan duka. Ishak ya amsa da, "Ni dai na ga jaraba, kamar ni kaɗai ne a ofishin nan." Ƙasa ƙasa ya magana inda ba zai yiwu ya ji ba, ya fara danne danne. Jiya ya Aslim ya ce, "Waye ya yi wannan? Na ji daban da na jiya." Ishak ya ce, "Sorry sir, na je ban tarar da kowa bane a wurin yasa na haɗa maka da kaina, amma in baka so bara na je na nemo Sadiya ta haɗa." Aslim ya ce, "No, in fact I love it. Ka iya haɗa kofi, waye koya maka? Jiya ban ji daɗin na jiya ba sai wannan." Ishak ya ce, "Thank you, sir. Kawai dai in ya ji haɗin kayan yaji da citta ne shi yasa ka ji daɗin shi." Aslim ya ce, "As from today you will be the one to make coffee a gare ni." Ishak ya amsa da, "Okay sir, na yi sending na email ɗin." Ya ce ko ok. Komawa ya zauna. A ranar Ishak bai je gida da wuri ba, kowa sai da ya tafi ya bar shi domin yana so ya gama aikin kafin gobe. Da misalin ƙarfe 5:30 zai ta kira Ni'ima ta ce, "Ke, ni ba na gama komai, ke nake jira mu tafi gida." Ni'ima ta ce, "Please, zan fito yanzu, ba ni minti 10." Zai ta amsa da okay. Suna gama waya Ni'ima ta miƙe ta fara haɗa kayanta, ta sa waya a aljihu. Godiyar Allah ɗaya duk ta samu sun yi, ta samu ta yi sallolinta. Inda ta fita ta je shagon su Zai a sace ta kwashe ta kai komai, ta kai duk abin da za ta kai store. Tana shiga ko ƙofar ta kulle ta ciki. Babu irin bugun da bata yi ba, amma shiru, ga duhu ya mamaye storeroom ɗin. Bugu take da ƙarfinta kafin security su zo su ji ta. Abu kamar wasa sai da tafi minti 30, ga nan zai baya shiga, service baki ɗaya ya ɗauke. Dama cikin kwanakin nan ana fama da matsalar network. Aslim ne ya shigo kamfanin sanadiyar mantuwa da ya security ya gani a ƙasa suna hira. Suna ganin shi suka miƙe suke tambayar shi lafiya, ya ce kalau, abu zai ɗauka. Wadda ɗaya daga cikin su ya biyo shi sai ya ce, "A'a, ya zaman ka." Ya koma kawai ya zauna. Lokacin da ya je floor na uku ne, yana haurawa ofishin shi ya ɗauki abin da zai fito, yake ji ana buga ƙofa da ƙarfi. Ya ƙarisa ya ce, "Who is there?" Buɗewa ya bai ga kowa ba, haka ya sa ya haska wuta kamar ƙofar jira yake. Ya ƙara kullewa da sauri ya juya. Ishak ya miƙe cikin tashin hankali da tsoro, ya ƙarisa da gudu rungume Ishak kawai ya jiki na rawa, duk ya duburbirce. Jin Ishak jikinsa ne sa Aslim ya yi shiru na wani lokaci, wani yanayi na daban yake ji, ya yi shiru. Ishak ya janye jikin shi ce, "Sorry sir, wallahi na zo ajiye fayil kawai sai ƙofar ya rufu, na fi minti 40 ciki." Kallon shi kawai yake duhu, hakan ya sa Ishak ya juya da sauri ya ce, "Sir, please." Ƙofar ya ƙara rufuwa kuma danna ƙofar na dan ƙofar na da matsala wurin dannawan. Tun last week manaja ya ce zai kira mai gyara a gyara ƙofar, don in ta kullu sai dai a buɗe ta waje. Tsaki Aslim ya ce, "That is my problem with security door, suna da wuyar sha'ani." Ya ƙarisa ya fara ƙoƙarin buɗewa, ta ƙi buɗuwa, shi ma bugawa yake shiru. Shi kanshi ya san masu gadi ba za su ji ba domin duk suna waje. Gajiya ya koma ya zauna ya bar Ishak na bugawa. Ya gaji ya ce, "Yanzu sir, ya za mu yi kuma? Ba service." Aslim ya ce, "Ina ga sai dai mu kwana a nan zuwa gobe." Ishak ya ce, "What, sir? ‘Yan gidanmu fa dole za su damu in ban koma ba. Ka taimaka." Aslim ya gyara zama ya ce, "What do you want me to do? I'm so worried as you are, but I can't help it, domin ko da za mu yi ta bugun ƙofar nan ba za ta buɗu ba, kuma duk abin da aka yi akwai wadda ya taɓa ƙoƙarin shiga ne bai sani ba. Just sit and relax." Ishak a ran shi ya ce, "How can I relax when I am in trouble? Sannan in ci gaba da wannan zufa da wannan kayan? Za ka gane ni mace ce ba namiji ba." Jiya ya ce, "Why not ka cire suit ɗin nan, akwai zafi." Ishak ya ce, "No, never, no, never mind sir, ba damuwa." Shi dama cikin jeans ɗinsa da polo ne, domin kuwa ya ce gida ya wanka ya dawo, ya ɗauki wani fayil yana zai yi aiki ne a gida. Zama Ishak ya sai shafa gemu yake yi, ganin abin ya fara ɓamɓarewa. A ran shi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Rabbi ka taimake ni." Bayan wasu mintuna sai ga abubuwa a wajen kafar shi, wani shock. Da sauri kawai ya miƙe zai rungume shi ya ce, "Sir, kyankyaso, ka taimake ni." Aslim ya fashe da dariya ganin da gaske tsoron yake har jikin shi na rawa. Ya ce, "Ishak, wannan wani irin tsoro ne kamar ba namiji ba? Haba, why Ishak? Dubi fa, har maganar ka ya canza zuwa na mata saboda tsoro." A nan ne Ishak ya gano ya kwafsa, ya canza murya ce, "Sir, Please ka kore shi, tsoro nake ji. Dariya Aslim ya ce, "To shikenan, koma gefe." Rakuɓewa ya, jiki na rawa har ya kori kyankyason. Dariya kawai ya ce, "Honestly Ishak, ban taɓa ganin namiji na tsoron kyankyaso ba." Ishak ya ce, "Sir, tun ina yaro nake tsoron shi, shi yasa ma 'yan gidanmu suke ce min namiji dole. 'Yan gidanmu ke ce min namiji dole saboda ina tsoro. Gashi wasu sun fara cewa fito na ne kamar na mata." Dariya ya kwashe da shi ya ce, "Namijin dole? Is that your name at home?" Ishak ya ce, "Sir, me na dariya? Please, ba na son kowa ya sani, ina da tsoro ne. Ka bar shi a tsakaninmu, secret. If not, my girlfriend za ta min dariya." Aslim ya ce, "You have a girlfriend? Tell me about her." Ishak ya zauna, a ran shi yake cewa, ni na ganta da kaina, yau ƙofar nan ya ƙi buɗuwa, ya zan yi kenan? Gashi kuma abubuwan nan yana cirewa. A fili ya ce, "Sir, please ka duba wayarka ko akwai service." Ya ce, "Ai na duba, I think babu service ne a wannan ɗakin ɗin, a wannan storeroom ɗin, amma dai bara in gwada. Ka bani labarin girlfriend ɗin kafin Allah ya turo wadda zai buɗe mu, ina son ji." In ta ce, "Sir, ƙarfe nawa?" Ƙarfe 7:15. Zaro ido ya ce, "Sir, my mom will be worried." Na sani. Aslim ya ce, "As big as you are, kai fa namiji ne, me yasa zaka damu ne akan waiwaye? Ka girma fa." Ishak cike da ƙosa ce, "My mom love me a lot, kuma ni kaɗai gare ta. In ba aiki ba, ba ta bari in je ko ina. Zancen fa wa ke zuwa ma yanzu?" Ishak ya ce, "Ai wannan lokaci na zuwa cin abinci ne. Wai wurin lokacin zuwa cin abinci ne na ganta, wacce ita ce wacce ke zama a store ɗin da ke opposite ɗinmu." Ya ce, "You mean wannan yarinya mai sai da kaya ce?" Yasa Aslim ya ce, "But me yasa kake bari take harka anyhow da friends?" Ishak ya gyara zama ya ce, "I don't understand." Aslim ya ce, "No, I don't mean na ɓata ta a gare ka. Akwai wata ƙawarta da bata da kamun kai, which I don't think ya kamata su yi ta harka har ma ta zai ta lalata ta." Ishak ya yi wani irin dariya ya ce, "You mean Ni'ima?" Ya ce, I don't know her name, but bai kamata su yi ta yawo tare ba. Ishak ya ce, Na san ma Ni'ima ce kaɗai ƙawarta, wannan yarinya mai manyan son kuɗi ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa ita." Ya ce, "It's not her laifinta. She love money, what do you expect? In yarinyar ba ta da responsible father fa a gidansu, yara sun fi 40 a gidansu, babanta aure sake yake yi, baya iya ciyar da su, shi yasa take son kuɗi. Ita kaɗai mahaifiyarta ta haifa, sun taso tare da Zai, so zai matuƙar wuya a raba su." Aslim ya ce, "I see it. I see it will be easy to deceive her." Ishak ya ce, "Kana magana ne?" Ya ce, "No." A gida ko hankalin Ummi ya tashi sosai, ta rasa inda za ta sa kanta, domin kuwa Ni'ima tun safe ta fita domin tana so ta sani da me ya hana ta dawowa da wuri. Hakan ya sa ta lallaɓa ta yi shinkafa da miya shiru, hijabi ta sa ta je gidan su Zai. Zai na ganin ta, ta gaishe ta. Gaisawa suka yi da mahaifiyar Zai. Ummi ta ce, "Zainab, da Allah akwai inda Ni'ima ta ce miki za ta je ne?" Zai ta zaro ido ta ce, "Kina nufin har yanzu bata dawo ba? Ƙarfe 8:12 fa yanzu." Ummi ta ce, "Ni'ima bata taɓa mini haka ba, bata taɓa kaiwa 6 a waje ba." Ta ƙare da damuwa. Zai ta ce, "Na kira ta ɗazu na ji shiru, ta ce mini in bata minti 10 za ta fito, har ƙarfe 6:30 shiru, sai kuma abba na ya fara kira na, shi ya sa na dawo." Ummi ta zauna a ƙasa ta ce, "To Allah dai ya sa lafiya." Ganin ta damu ne yasa Zai ta shige ɗaki. Ta kai minti 5 sai gashi ta fito tana murmushi wadda bai kai zuci ba. Ta ce, "Ummi, kar ki damu, ta turo min saƙo wai sun tsaya meeting ne, kuma an ce su kashe waya shi yasa, amma da zaran sun gama za ta dawo." Ta ce, "To alhamdulillah, bara na koma gida." Komawa Zai kawai ta shiga ta fara trying na namban ta, baya shiga. Ta ce, "Allah dai sa ba kama ta aka yi ba." Abu dai wasa har 11:30 babu abin da Aslim yake sai dariya. Ya ce, "You are serious? Are you serious? Kana nufin irin mutanen nan ne 'yan duniya kenan?" An ce, "Ƙwarai kuwa, I'm serious." She was like, "Ishak, me yasa zaka min haka? Wulakanci babu kyau ba." Ta ƙare cikin muryar maza. Ni ko na ce, "I don't want to yaudaran Zee is the only one I love." Aslim ya ce, "And what reaction ɗinta lokacin da ka ce mata haka?" Ishak ya ce, "She hugged me and started crying, begging me to love her."
Aslim ya ce, "Are you serious? Ashe kai ɗin na mata ne." Ishak ya ce, "Sir, kai fa, do you have a girlfriend?" Ya murmushi ya ce, "No at all. Ko za ka bani cikin masu son ka?" Ishak ya zaro ido ya ce, "Ai ba za su so ka ba. Sai dai irin su daidan su irin Ishak ɗin kawai suke so." Aslim ya ce, "Ni ban san irin gadin da security nan suke ba, ya kamata a ce sun zo tun da mota na tana waje ba su ga na fito ba. Su ma security nan banzaye ne, sun ga mota ta na shiga na jima ban fito ba, ya kamata su biyo bayana, amma suna ta hiransu. Yanzu fa 12, bari in buga ƙofar." Ya fara bugawa yana lalube yayin da gemun Ishak da ya saka saje da gemun shi ya faɗi. Lalube ya fara yana ƙoƙari kafin ya juyo yana lalube yana tunani yana cewa Aslim ya juyo ce, "Ina ga fa a nan za mu kwana." Da sauri Ishak ya juya baya inda ya samu ya ɗauko gemunsa na ƙarya yana ƙoƙarin mayarwa wuta. Aslim ya haska ya ƙariso ya ce, "Ya kamata fa ka cire wannan rigar ɗin ka sha iska." Ishak yana ƙoƙarin mayar da gemu, Aslim ya juyo da shi zai haska mai wuta a fuska, wayar shi ta ɗauke har ya rintse ido da mugun tsoro, zuciyar shi na bugawa sai ya ce, "Kai, wayar mata mutu a ramin taka." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya samu ya mai da gemunsa na ƙarya da saje da wurwuri, amma dai bai kama sosai ba. Zai yi magana ya ji kamar motsi. Da gudu Ishak ya fara ƙwanƙwasa ƙofa. Da ikon Allah security ya buɗe ƙofar ya ce, "Ya haka kuma?" Aslim ya ce, Me yasa tun da kuka ga ban fito ba baku biyo bayana ba?" Security ce babu wanda ya lura da motar ka sai yanzu, shine na ce bara na zo na duba ko lafiya. Oga Ishak, dama babu wanda ya san yana ciki. Aslim ya ce, "Amma a matsayin ku na masu gadi ya kamata ku riƙa zagayawa ofis, ba ku zauna kuna hira ba." Security ya ce, "Sorry sir." Aslim ya ce, "Ishak, mu yi addu'a kafin mu tafi gida." Ishak a ran shi ya ce, "Ƙwarai kuwa, yau dai zan yi sallah ba hijabi wai." Aslim ya ce, "Ya kamata mu yi sallah tukunna kafin mu tafi gida." Ishak a ran shi ya ce, "Taɓi, yau zan yi sallah ba hijabi kenan." Ya ce, "A'a, in na je gida zan yi." "Ok dan to mu je na sauke ka." A mota kuwa Aslim sai dariya yake yi inda ya ce, "Haba Ishak, you are so funny wallahi." "Kwarai kuwa," Ishak ya ce, "Thank you sir." A junction ɗin Ishak ya ce, "Sauke ni a nan." Aslim ya ce, "No, gida zan kai ka, sai na yi magana da mama in faɗa mata abin da ya faru, kar ta ma faɗa." Ishak ya ce, "No, za ta yi faɗa kan sosai, sauke ni a nan." Ya ce, "Ok, to gobe in da matsala ba sai ka zo da wuri ba." Ya ce, "Ok sir. Amma fa duk anguwanku ɗaya da Ni'iman nan ko? Domin na ga ita ma the same wuri nan nan na kusa buge ta da mota." Ya ce, "Eh, ai mu makota ne da ita." Jan motar kawai ya ruga da gudu bayan ya cire gemun ƙaryan nan wadda matsalar shi ɗaya kenan, kar Ummi ta gan shi da kayan maza. A ƙofar gida ya tsaya yana kiran Ummi, ya ce yana waje domin an kulle ƙofa tana tsaye kai. Yana nan ya hango Saude da mijin maƙociyarsu. Yana tsaye ya hango Saude da mijin maƙociyarsu ya rako ta. Motar shi ta ya rako ta. Matar shi ta yi tafiya shine ta je. Ɗauke kai yayi suka fara kame-kame. Ummi sai ta fito ta buɗe ƙofa tana kallon Ni'ima da har ta cire coat ɗin nan da ya rage babu ko ɗan kwali a kanta. Matsowa ta yi ta shige tana shiga suna kaiwa ɗaki Ummi ta ce, "Daga ina kuma? Ina hijabinki? Me yasa kika yi shigar maza?" Ta rasa me za ta ce ne a fusace Ummi ta ce, "Magana nake miki fa, ki amsa mini mana." Ni'ima ta ce, "Ki yi haƙuri Ummi, wallahi." Wanka mata mari ta ce, "Tuɓe kayan nan tukunna." Kallon Ummi ta yi cikin tashin hankali ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Ummi, ba bin maza nake yi ba." Ummi ta ce, "Ki tuɓe ko sai na ranki ya ɓaci." Ni'imar na kuka ta tuɓe kaya ta kwanta. Ummi ta saka mata hannu, ihu ta yi sosai ta hurga mata zani rai a ɓace ta ce, "Tashi ki je ki ɗauro alwala." Tana kuka ta bata yarda ta kalli Ummi ba. Ummi da jikinta ya sanyi ta zauna bakin gado tana kallon ‘yar tata har ta idar da sallah ta ce, "Ni'ima, ina takura miki ko?" Ta fashe da kuka ta ce, "Ummi, har yanzu baki yarda da ni ba. Kina zuwa kina abin da ba shi ba, kin sa min hannu a gaba na ji zafi, ni ba bin maza nake yi ba." Ummi ta miƙe ta zuba mata abinci ta ce, "Gata nake miki, ko ba na raye wata rana zaki gode mini." Ni'ima ta sa hannu ta amshi abinci ta ajiye. Ganin bata ci ba ne Ummi ta tambaye ta ya ne, ta ce na ƙoshi. Ta ce, "Idan baki ci abincin nan ba za ki gan shi gobe ba, kuma za ki ga ɓacin raina." Ni'ima ta ce, "Shikenan, mu ci abincin tun da ke ma baki ci ba." A tare suka ci. Bayan sun gama Ni'ima ta kwanta bacci ya gaba da ita.
Aslim na zuwa ya tarar da Fatima ta yi bacci, ko ta kanta bai bi ba, ya ɗakin shi ya yi sallah ya kwanta. Aslim labarin da aka bashi ne ya faɗo mishi a rai, sai kawai ya yi murmushi ya ce, "Funny guy." Kwanciya kawai ya yi, tuno da inda ya kankame shi da ya ga kyankyaso, ya murmushi ya ce, "Silly guy." Ni kuwa na ce, "To fa." Bayan sati ɗaya sosai Ishak ya mai da hankali kan plan ɗinsu, kuma sun zamo friends da Aslim, domin a cewar Aslim yana sa shi nishaɗi. Yau dai kam dai da asuba bayan ta fito za ta je aiki, tana sauri a junction ɗinsu ta hango motar Aslim. Murmushi ta yi ta ƙarisa kusa da shi ta buga gilashi ya sauke, yana ganin Ni'ima ne ya haɗa rai. Fuska kawai ta yi ta duka har ƙasa ta ce, "Ina yini sir?" Da mamaki ya ce, "Lafiya ƙalau." Ta ce, "Dama ina ta neman ka domin na baka haƙuri kan abubuwan da na maka. Sharrin shaiɗan ne da buƙatar kuɗin da nake yi, amma insha Allahu zan biya ka kuɗinka. 12,000 ne cif cif ko? Wallahi a lokacin ummi na ce babu lafiya shi yasa, amma zan biya." A ran shi Aslim a ran shi ya ce, "Me yasa wannan dama ya samu?" "Not at all dear, na baki, babu wani abu." Murmushi ta ce, "Na gode." Za ta wuce, "Please, za mu iya zama friends?" "Babu damuwa, amma me kake zuwa yi a unguwanmu kullum haka?" Ya ce, "Ina da aboki Ishak." Ta ce, "Allah sarki, saurayin ƙawata ne, ɗazu ya wuce aiki." Aslim ya ce, "Ok, ashe ya wuce kenan." Jan mota ya yi ta fashe da dariya ta ce, "Wawa." Keke kawai ta tare ya sauke ta a gaban shagon Suzy. A gurguje ta je ta canza kaya, ya shirya sak saboda sabon sajen da ya siyo. Fitowa kawai yayi yana gyara necktie ɗin shi ya turus sakamakon ganin Aslim da yayi a tsaye yana magana da Zee. Murmushi kawai ya ce, "Sir, me ka zo yi a nan?" Aslim ya haɗa rai ya ce, "Na kama ka yau, na kama ka red handed." Ishak ya haɗe wani yawu. Zee ta yi magana, za ta yi magana kai ya ce, "Yi min shiru. Ban taɓa tunanin hakan ba. Inda kike sa hijabi ban taɓa tunanin za ki shigar da namiji inda kike canza kaya da sa hijabin ki ba." Ajiyar zuciya Ishak ya sauke ya ce, "Sir, I can explain." Ya juya ba tare da ya amshi soda drinks ɗin shi bai wuce ciki. Zee ta ce, "Yanzu ya zaki yi kenan?" Da sauri Ishak ya ce, "Zargi yake yi ko matse ki nake yi tunda ya ganni na fito ina gyara necktie?" Zee ta ce, "Ya zaki yi yanzu kenan?" Ishak ya ce, "Raina mai hankali zan yi." Bin shi Ishak ya yi ko ɗaya sai da ya shige ofishi ya tarar da yana cikin ofishin shi. Haɗa ido suka yi. Aslim ya haɗa rai ya ɗauke kanshi ya zauna ya fara aikin shi. Da ƙarfe 10:30 ya nutsu yana aiki. Fatima ta shigo building ɗin da kular abinci mai kyau. Ƙarisowa ta yi kan desk ɗin Ishak. Hakan ya sa Ishak ya ɗago daga kwamfutan da yake aiki ya kalle ta. Fatima na ido da Ishak ta ce, "Masha Allah, ka ga namiji mai kyan mata." Ishak ya ce, "How may I help you?" Fatima ta ce, "Handsome, ya sunanka?" Ishak ya amsa. Ta ce, "You are handsome, ko za ka bani namban ka mu riƙa gaisawa?" Ishak a ran shi ya ce, "To fa." A fili ya ce, "Okay, to shikenan, please, Aslim na zo nema." Ishak ya ce, "Yana meeting, sai 12 zai fito." "To gashi, idan ya fito ka ce Fatima ce, zan kira shi ma tukunna." Ta juya ta ce, har ta juya ta dawo ta ce, "Namban fa?" Ishak ya bata namba. Lokacin da ta kira ta ga waya na ringing a desk sannan ta wuce. Fita ta yi ta yi dialing na namban Salma, tana ɗagawa ta ce, "Salma, kin ga wani namijin da na gani yau? Dai an samu namijin da ya burge ni a rayuwa. Baki gan shi kyakkyawa ba, kyawun mata ne a gare shi. Wallahi ko matuƙa ya haɗu. For the first time da na ji ina son namiji kenan. Haka zalika ba zai wuce 25 da shida zuwa da bakwai ba. Yanzu dai gani nan zuwa." Da misalin ƙarfe 12:30 Aslim ya fito daga meeting, ko kallon inda Ishak yake bai shige ofishin shi. Bayan shigewar shi, Ishak ya ɗauki kula ya bi shi ofis ya ce, "Sir, wata ce wai Fatima ta kawo ma abinci." Ba tare da ya kalle shi bai ce, "Ajiye." Ya ajiye ce, "Sir, is not what you think." Aslim ya ce, "Me yasa kullum kake zuwa shagon su ku keɓe a ɗakin da take canza kaya? Na gan ka jiya ma." Ishak ya ce, "Sir, it's not what you think." Aslim ya ce, "Don't try to deceive that girl just because she love you. Please don't take advantage da talaucinta." Ishak ya ce, "Sir, ba abin da kake tunani ba ne. Zargina kake da zina da 'yar mutane kenan?" Ya ce, "In ba shi ba, me kake zuwa yi a shagon su kullum? Ka yau na kama ka kana fitowa har da gyara necktie." Ishak ya ce, "Sir, ni ba mazinaci ba ne. I have respect for woman. How can you think of that?" Aslim ya ce, "Za ka iya rantsewa baka taɓa zina ba?" Ishak ya ce, "Not at all."
Aslim ya ce, "You mean baka taɓa kissing ɗinta ba?" Ishak ya ce, "Eh to, muna dai ɗan taɓa kiss da runguma, amma ban da sex." A fusace Aslim ya ce, "Kenan kana nufin matse 'yar mutane kake yi, ƙaramin yaro da kai sai shegen jaraba." Shi ma Ishak a fusace ce, "And what is your business in my personal relationship? In ba dan kai namiji bane da sai in ce kishi kake. Ai kiss da runguma in common relationship ba wani abu bane. Why are you even bata mini lokaci da raina tunda ba sistan ka bace?" Aslim ya sake baki yana kallon shi, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Ishak ya riƙe kai ya ce, "I'm so sorry, sir, for shouting at you. It's just that you are ɗaukan abin ba haka yake ba, shi yasa kawai." Ya ce, "Just because, saboda bana buƙatar abin da zai kasance ba daidai ba a gare ka. You think ina takura maka ko? You are too young for all this and na ɗauke ka matsayin ƙanina ne. Please be careful. Mu je na gaba."